Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Nigeria da ƙulla-ƙullan da ake yi ma Nigeria ba wai don tsaron Kiristoci ba, don wani abu da Amurka take nema. Bayani ya hito a takaddance daga ƙasar Amurka. Ƙasar India ta hana wata compte, wani compte kin wani mutum ta yi aiki a ƙasar India saboda wani abu da ya yaɗa. Niger mun gani da conseiller membre na CCR suna visit a cikin duka faɗin Niger na sensibilisation da ƙara sasantawa da duka jihohi na hukunci a cikin ƙasa. Sannan kuma babban magana, kuɗin zinariyan Burkina Faso ina suke shiga? Abu mai matuƙar muhimmanci daga Nigeria, mun gani dai kam duka wa'innan kwanakin ƙasar Amurka ta ce za ta yaƙi da ɗan ta'adda a cikin Nigeria don ta kare Kiristoci da ake kashewa. To akwai wani cikin mambobin na Congress na Amurka wanda ya rubuto rahoton shi official wanda za su kai ma, ko in ce wanda har ma suka kai ma shugaban ƙasar Amurka, wanda shi kuma daga gefen shi zai karanta ya bada umarni. A cikin rahoton da suka yi, ba zancen kare Kiristoci ba ne Amurka take a Nigeria. Cikin bayanin har da suke rubuta na cewa suna so yanzu dole su tilasta ma ƙasar Nigeria ta daina da sayan kayan yaƙi daga ƙasar Rasha. Nigeria tana sayan kayan yaƙi daga ƙasar Rasha, wai shawarar da suke bada dole ne su tilasta ma Nigeria ta daina saya, ta fara sayan kayanta daga ƙasar Amurka. Wannan kare Kiristoci ne ko kuma kasuwanci ne? Na biyu suka ce China a cikin Nigeria wai tana ba 'yan ta'adda tallafi ko kuma tana aiki da 'yan ta'adda don su riƙa kare mata wurare da take yin kasuwanci. Shine suka ce dole su yaƙi 'yan ta'addan nan don su daina ma China yaƙi kenan, ba don su kare Kiristoci ba. Abin da har yau amma 'yan Nigeria sun kasa ganewa. Amma ku gaya mana yau, ku gaya mana a duka duniya ƙasa guda wanda ƙasar Amurka ta je ta yaƙa ko kuma ta je ta yaƙi da ta'addanci ko kuma ta je ta kawo musu demokarasiya, ƙasa guda wanda yau take zaman lafiya. Babu. Duka ƙasashen da ƙasar Amurka ta shiga, ko shugabannin ƙasanta su ba da kayi, su ne irin kenan su Saudiya, su Dubai, su Egypt, su Morocco da sauransu, ko kuma su kashe shugabannin. Mun gani abubuwan da ya faru da irin su Iraq da abubuwan da suke faruwa a irin su Yaman da Venezuela, ga ta nan shi ma sun kama shi. Ƙasashe duka mutanen in sun zo ƙarhi ne za su baka, ko ka ba da kai ko kuma su tashi da kai, ko ka yi yaƙi na har abada wanda ba zai ƙare ba. Kullum fatan alheri muke yi ma 'yan uwanmu na Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Wallahi ku farka. Hukumar Najeriya anan ta ɗauki shawaran ta ba da kayi, ba za su yi yaƙi da ƙasar Amurka ba, ba za su yi koma ja in ja na diplomasiya da ƙasar Amurka ba. Hukumar Najeriya nan ta ɗauki ra'ayin kanta na cewa ta ba da kayi, za ta yi duka abin da Amurka take so. Zan mu gani bayan bayanin nan, bayan decision kin da za ta yi to daga shi shugaban ƙasan Najeriya, za ta cire duka wasu alaƙan kasuwancin ta, musamman ma na tsaro, da ƙasar Rasha, kuma za ta ba hanya ga sojawan ƙasar Amurka su shiga su yaƙi ƙasar China a Nigeria. Abin da ban mu fatan shi ya faru shine na cewa Amurka nan da masu goyon bayanta za su fara yaƙin juna a cikin Najeriya, abu wanda ba gyara Najeriya, kuma mu kanmu ƙasashe na maƙwabta abu ne tabbaci mai haɗari ga ɗan Najeriya da bai gane wannan haɗarin ba, to gaskiya dai kam ya sake tunani. Idan mun dawo cikin gida Niger, amma conseiller na CCR suna visit a cikin duka faɗin Niger, su ne amma Agadez, Zinder, Diffa, Maradi, duka suna zagaye duka dai ko ina jihohin Zinder, da kan wani ya ce na manta jihansu. Suna yin wannan abu ne don a ƙara tattaunawa musamman ma tsakanin amma ma'aikata na duka wa'innan jihohin, har ma su riƙa yin rencontre na mutane. Kuma da ke cikin azumi ne, akwai wuraren wanda har suna yin buɗe baki kamar Diffa abin da ya faru, kuma suna sake zanzamnawa da 'yan ƙasa duka cikin mobilisation na dokan ta ɓace da ƙasar mu Niger take cikinta, na cewa kowane ɗan ƙasa dole a wayar mishi da kanshi na kariyar ƙasa. Kariyar ƙasa yau ba aikin sojawa ba ne kaɗai, aikinmu ne gaba ɗaya mu dukanmu 'yan Niger, ta kowace fanni, ta kowace hanya. Ko aiki da zaka kai fi sabilillahi idan ka kama a ci da ƙasa, shi ma kariyan ƙasa ne. Ko ilimi zaka ka badawa, shi ma kariyan ƙasa ne. Ko kamfanonuka kake buɗawa, shi ma kariyan ƙasa ne. Kenan abu ne wanda ya kamata mu duka mu sa hannunmu da hannunmu don mu kare ƙasarmu, don mu bunƙasa ƙasarmu tare insha Allah. Ga Burkina Faso, kuɗin zinariyansu ina yake shiga? Bayani ya hito daga wani babban masani enseignant chercheur a university a cikin Burkina Faso, university da ake kiranta Ki-Zerbo. Ya hiddo ya yi bayani ya ce tun zuwan su Captain Ibrahim Traore a mulki, Burkina Faso tana da Matsala guda biyu musamman ma, ya ce matsalan ta'addanci da matsalan bashi wanda aka tattara ma Burkina Faso a shekaru da yawa da suka wuce. Ya ce ƙoƙarin da Burkina Faso ta yi, ta yi aiki da arzikinta da zinariyanta don ya zamanto cewa sun biya bashi kuma sun sayi isassun kayayyakin yaƙi. Ya ce kuɗaɗen zinariyan Burkina Faso yanzu, bayan tsaro da bayan ƙoƙarin Burkina ta biya duka bashin da ake binta, sun sa kuɗin nan kuma cikin amma lafiya, cikin karatu, cikin gyaran hanya, gine-gine infrastructure, cikin har tallafa ma 'yan kasuwa, kamfanonuka privé, su a riƙa kama musu don su riƙa yin kamfanoni a cikin Burkina Faso, kuma ya ce cikin noma da kiwo. Wannan ya ce ita ce sabuwar tahiya na cewa arzikin Burkina Faso yana yin aiki da gaske don gyaran Burkina Faso, don tsaron Burkina Faso, kuma don bunƙasa Burkina Faso. Abu wanda ya kamata mu jinjina musu, tun da a yau baka buƙatan a ce ma ga aikin da Ibrahim Traore yake, kowa yana gani na cewa a duka fanni yana matuƙar ƙoƙarin shi. Wannan foton da kuke gani ya yi sababin an hana compte kin wani African ne, an hana ta ta yi aiki a India. Wannan mutumin da yake ya yi compte kin shi ya sa mata suna African, yana aiki a bisa Twitter X. Sai ya sabke wani bayani jiya, ya ce abin da ya rubuta da English nan wai kakka taɓa yarda da mutumin da yake sake kalan jikin shi. Yana nufin ya ce a hoton da ya sa, sai ya sa hoton Premier Minister kin ƙasar India amma Modi, gashi nan, ya ce a wajejen 2014 ku gan shi yana baƙi, amma gashi yanzu a 2025 ya koma fari, kenan ya yi aiki ne da wasu produit don ya ƙara farin shi. Abun gaskiya da yake tafiya shine na cewa wannan Prime Minister na ƙasar India mutum ne wanda shi ma ya ba da kanshi ga Turawa. Duka wasu ziyarce-ziyarce a ƙasar Turawa ba da kanshi yake, amma har ya cire alaƙan shi ma mai ƙarfi wanda suke da ma da ya kamata a ce tsakanin shi da ƙasar Rasha na sayan man fetur, ya koma yanzu an tilasta mishi ya fara sayan man fetur da ƙasar Amurka wurin diplomasiya, duk da cewa yana cikin manyan ƙasashe na BRICS, amma mun gani sai da ya kai ziyara a ƙasar Yahudawa na ƙasar Isra'il cikin 'yan kwanaki da suka wuce. Shine ake mishi propaganda na cewa ba mutum ba ne da za a iya bashi confiance, da za a yarda da shi, musamman ma a ƙaramin misali aka yi wannan. Ofishin sadarwa na ƙasar India ya yi contactan Twitter, suka ce wannan compte kin a hana ta aiki. Ba wai an hana compte kin ne a aiki daga Twitter gaba ɗaya ba, a'a, amma duka wani abu da wannan compte kin za ta riƙa yaɗawa a ƙasar India sun yi blocking shi. Abu gashi nan yadda ake controlling social media. Ƙarshen labarunmu kenan na yau, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya sa mu dace, insha Allah.